Alhamdulillah, wannan tsangaya tamu da idan an kawo ɗalibi kai tsaye muna karɓarsa lokacin da duniya ta zama akwai yadda. Idan shi wanda ya zo da kansa ne, muna karɓarsa a matsayin daga shekara 20 zuwa abin da ya sama. Idan wanda aka kawo ne, idan yana da wani wanda zai riƙa kulawa da shi a wajen gudanar da rayuwa irin ta yau da gobe, to gaskiya ba ma ƙayyade tsawon shekaru in dai har ya haura shekara 10 zuwa 12, 13. Wannan ba ma. Da farko mun fara yi wa Allah godiya da ni'ima da ya mana ta tsayawa akan hanyar Alƙur'ani da kuma girmama martabarsa da kuma iko da ya ba mu muka kawo har yanzu muna gudanar da wannan hidima ta Alƙur'ani. Allah bai gaje da mu, gode masa. Kuma abin da za mu ce da farko, ni sunana Muhammadu Sani, sunan mahaifina Malam Abdullahi, sunan kakana Muhammadu Dalhatu. Shi ne dai abin da zan iya faɗa na nasaba, kuma tafiya tafiya insha Allahu ban san me za ku nema a kai.
To, wani suna ake kiran wannan tsangaya taku da ita?
Wannan tsangaya muna kiranta Malam Abdullahi Mai Fatiha Kano East.
Za mu so a bamu tarihin wannan makaranta a taƙaice.
To alhamdulillah, shi tarihin makaranta kamar yadda kake sai dai a baya a taƙaice. Idan aka ce za a faɗi tarihin tun daga farkon ta kawo yau, ina mai tabbatar maka ko kwana muka ba za mu ƙare shi. Amma yanzu a taƙaice ita wannan makaranta tamu, ni dai ba ni ne farkon makaranta ba. Asalin wanda ya gina makaranta shine kakanmu, kamar yadda ya gaya maka, Malam Muhammadu, shi ne ya gina makaranta. Shi kuma mahaifinmu Malam Abdullahi da gada daga wajensa, mu kuma muka gada daga wajen mahaifinmu. Kuma alhamdulillah shi na nan da ransa. Amma duk da haka, sakamakon rauni da girma, muke gudanar da abin da ya sauƙaƙa gare mu wanda za mu iya. Yauwa, shi ne dai kawai abin da zan iya faɗa na wannan ɗin makaranta. To kuma ita makaranta aƙalla za mu iya cewa a yadda muka yi tarihinta, za mu iya cewa ta kai 100 ba kaɗan. Don ba zan iya cewa ga adadinta kai tsaye ba, saboda wanda muke samun tarihi daga gare shi, Allah ya masa rasuwa, shi ne wannan na bakin loko Alhaji Muntari, su ne farkon ɗaliban makarantar. To shi kansa ana cewa ya kai 100 ko da biyar ne shekarunsa, kuma su ne manyan ɗaliban makaranta. To ne muke iya samun tarihi daga gare shi. Sai kuma ga Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A taƙaice shi ne zan iya faɗar a tarihin makaranta. Kuma daga shi a cikin makaranta, alhamdulillah, ta haifar da limamai, ta haifar da malamai, kuma ta haifar da sauran wasu masu gudanar da harkoki irin na gwamnati. Ma'aikata ga can, 'yan kasuwa dai ba wanda babu. Wasu suna ɗan zagayowa a gabansa, wasu kuma shi kenan ne, Allah ya raba, Allah ya raba.
To arama, kusan kowace makarantar tsangaya a jihar Kano na da nata salon wajen karɓar ɗalibai da ake daga sassa daban-daban na ƙasar nan. A wannan tsangaya ta ku, ya salon yake na karɓar ɗalibai?
Alhamdulillah, wannan tsangaya ta mu da idan an kawo ɗalibi.
Kai tsaye muna karɓarsa lokacin da duniya ta zama akwai yadda. To amma yanzu da duniya ta zama wani iri, idan ɗalibi zai iya zuwa baka san me ya kawo shi ba. In ma ka san daga inda yake, kasancewar tsawon lokaci ba a haɗu ba, ko shi wanda ya turo tsawon lokaci ba a san a halin da yake ciki ba, kar ka zo ka karɓa ya zo ya sa ka a wata damuwa. To sai zanto cewa muna da fom wanda za mu cike da sunan iyaye da sunan duk abin da ake cike a fom da akwai da kuma dokoki irin na makaranta. Da kuma ma za mu yadda mu karɓi mutum. Daga baya kenan, bayan su iyaye da sauran manya masu taimakawa a makaranta, iyayen makaranta da sauransu, an tsaya an yi shawara na cewa bai kamata yanzu a rinƙa karɓar yara kara zube ba. Tunda in ka tsaya ka karɓi yaro kara zube, za ka iya samun damuwa kamar yadda na gaya ma a baya. La'alla yaron nan wani laifi ya yi ma ya baro garinsu ya zo, a'a, la'alla mafaka yake nema da sauransu. Amma ya zanto cewa akwai wakili, wakilin nan ka yarda da ingancinsa kuma ya cike fom, ya sa hannu a matsayin shi ne wakilinsa, shi kenan mu sai mu sa mun karɓa, shi kenan sai mu karɓa insha Allah.
Kamar a matakin shekaru na karɓar ɗaliban, kamar daga wani shekara kuke karɓar ɗalibi, misali in ya kai adadi na shekara kaza?
To, ya danganta. Idan shi wanda ya zo da kansa ne, muna karɓarsa a matsayin daga shekara 20 zuwa abin da ya sama. Idan wanda aka kawo ne, idan yana da wani wanda zai riƙa kulawa da shi a wajen gudanar da rayuwa irin ta yau da gobe, to gaskiya ba ma ƙayyade tsawon shekaru in dai har ya haura shekara 10 zuwa 12, 13. Wannan ba ma wannan, amma in shi ne kula da kansa, muna haura haka, yana kaiwa 15, 16. Ma'ana, misali in kawo shi kawai aka yi a ce shi zai nema, shi zai wa kansa wanki da sauransu da waye waye, 16 ai zai iya yi kansa komai. Amma idan yaro ne ƙanƙani, to baya rasa jagora wanda yake wa ne ko ƙanin uba ne ko dai wani mai kama da wani wanda ne yake wakilinsa ne, wanda ba mu dogara da wani yaron ba, face akwai wani jagoransa a tare da shi wanda kafin ma abu ya kai gare mu, shi yana iya ɗaukan ɗawainiyarsa, in ka fahimce ni.
Na'am. Mu ɗauki kayi batun shekara 11, 12 zuwa 13. Yaya ake wajen kula da waɗannan yara ta fuskar abin da za su ci da kuma sauran buƙatu na yau da kullum?
Yauwa, shi ne abin da na gaya maka da farko. Na ce maka in yana da wakili wanda yake zai kula da shi. Idan su iyaye da za su kawo abin da ya samu na game da tallafin abinci da ɗan kuɗin da za su ba su da ɗan sabulun da za su ba su, suna ba su wasu, wasu kuma suna turo da kuɗi a sai musu. Amma mafi galibi yaran suna zuwa su yi aiki ne a gidaje irin na jama'a, ana ɗaukar ɗawainiya abincinsu. Wannan 'yan kuɗaɗen wasu suna aiki a ba su, su sai sabulu su ɗan wanki da sauransu. Wasu kuma su iyayen ɗakin nasu da suke wa aiki, su suke ba su abin da za su wannan gudanar da abin rayuwar, misali kamar wanki da sauransu. Shi kuma batu na irin abin da ya kai gyaran jiki, farce, wannan aski da sauransu, wannan in na ga cewar da sauran ƙazanta tare da su, ni nake siyo reza in ce kowa ya masa aski. Amma kafin haka ina cewa in Allah ya yarda gobe za a yi aski, wanda yake da ra'ayi shi kenan, wanda ba da ra'ayi to daga yau zuwa gobe ya je inda yake so ya askinsa. Wanda kuma ba shi da ra'ayi na reza yake so, ga shi na siyo reza, Allah da gobe kowa ya aski. Amma dai abin da ake buƙata, kar a ga kowa da suma a kansa. Muna